Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na tattaunawa da wakilin ɗan wasa Harry Kane akan yiwuwar ɗaukar ɗan wasan a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara. An bayyana cewa a wannan matakin babu wani abu da ake tattaunawa ko tuntuɓar juna tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham akan yiwuwar ɗaukar ɗan wasa Harry Kane, kamar yadda Mati Morato ya bayyana. A nan kuma ɗan wasa Lionel Messi zai karɓi albashin shekara-shekara na euro miliyan 65 tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami. An bayyana cewa Messi ya sanya hannu kan kwantiragin shekaru 2 tare da zaɓin ƙarin kakar wasa guda ɗaya. An shirya Lionel Messi zai fara buga wasansa na farko a ranar 21 ga watan Yuli, a wasan da ƙungiyar ta Inter Miami za ta fafata da Cruz Azul. Wani rahoto ya tabbatar da haƙiƙanin cewa ɗan wasa Neymar Junior yana matuƙar son komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma zai ba da komai domin ganin hakan ya faru. An bayyana cewa Neymar har ma ya shirya a rage masa albashi domin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda jaridar Diario Sport ta bayyana. An bayyana cewa ƙungiyar Saudi Arabia na ƙoƙarin siyan ɗan wasa Gini Wijnaldum, amma ɗan wasan tsakiyar ɗan ƙasar Holland yana neman a biya shi albashi mai tsoka ko da zai koma ƙasar Saudi Arabia da taka leda. Haka zalika an bayyana cewa ƙungiyoyin PSV da Feyenoord su ma suna sha'awar ɗan wasan, amma ɗan wasan baya son tafiya ƙungiyoyin, inji Foot Mercato. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta sanya farashin euro miliyan 20 akan ɗan wasan tsakiyar ta Fred, a yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ke kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Brazil, inji Telegraph Football. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na dab da ƙulla yarjejeniya da ɗan wasa Josko Gvardiol. An bayyana cewa har yanzu suna takaddama akan daidaita adadin farashin kuɗin da za su tambayi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig akan siyar musu da ɗan wasan. Duk da haka, an bayyana cewa ƙungiyar ta RB Leipzig tana fatan ci gaba da riƙe mai tsaron bayan nata ɗan ƙasar Croatia, in ji Fabrizio Romano. A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta fita daga takarar neman siyan ɗan wasan tsakiyar ƙasar Morocco Safiyan Amrabat. Abin da ɗan wasan ya fi so shine komawa gasar La Liga. Mafi yiwuwar makomar ɗan wasan yanzu shine zai iya komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético de Madrid, kamar yadda Kinsella Philip ya rawaito. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi tayin sabon kuɗi na fam miliyan 60 domin siyan ɗan wasan gaba Kai Havertz da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Kuma ƙungiyar ta Gunners a shirye take ta ba da albashin fan 210,000 a mako-mako ga ɗan wasan gaban na ƙasar Jamus, kamar yadda Daily Mail Sport ta bayyana. A nan kuma ana sa ran ƙungiyar Al Ittihad za ta gabatar da tayin farko na euro miliyan 60 ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham akan ɗan wasa Heung-min Son. An bayyana cewa kulob ɗin na ƙasar Saudi Arabia ya yi tayin kwantiragin shekaru 4 tare da biyan albashin euro miliyan 30 a shekara ga ɗan wasa Son, kamar yadda jaridar ESPN FC ta bayyana. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta kammala yarjejeniyar siyan ɗan wasa Arkadiusz Milik da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Marseille akan canza wurin dindindin akan farashin tabbacin biyan euro miliyan 6. Yarjejeniyar za ta haɗa kuma da biyan euro miliyan 1, amma sai ɗan wasa Milik ya buga wasu adadin wasanni a ƙungiyar ta Juventus. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta sake miƙa tayin neman siyan ɗan wasa Declan Rice, kamar yadda tsare-tsaren ƙungiyar ya fito fili ƙarara. An bayyana cewa Declan Rice shine babban burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kuma tana da tabbacin cewa za ta iya siyan shi. Ba a bayyana lokacin da ƙungiyar za ta miƙa sabon tayin ba tukunna, amma akwai tabbacin cewa Arsenal ba za ta tsaya akan wannan matsayin ba. Babu wani shiri na neman ɗaukar ɗan wasa Romeo Lavia ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal har sai ta kammala yarjejeniyar siyan ɗan wasa Declan Rice. A nan kuma an tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tare da ɗan wasa Vitor Roque sun amince da cikakkun bayanai na albashi a makon da ya gabata. Yanzu an bayyana cewa za a ƙara yawan yarjejeniyar kwantiragin har zuwa Yunin shekarar 2026.
Kuma zai haɗa da samun garaɓasa wasu kuɗaɗe dangane da yanayin wasansa a ƙungiyar. An bayyana cewa Barcelona da Paranaense za su sake magana nan ba da jimawa ba don cimma cikakkun bayanai na ƙarshe tare da kammala yarjejeniyar ɗan wasa Roque. A wani labarin kuma, ya bayyana cewa ɗan wasa Heung-min Son ya tabbatar da cewa yana son ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, domin ko ba shi da burin komawa ƙasar Saudi Arabia da taka leda. Son ya ce, "Ina da abubuwa da yawa da zan yi a gasar Premier League. Kuɗi ba komai bane a gare ni a yanzu, buga wasa mafi kyawun wasan ƙwallon ƙafa da yin wasa a gasar da na fi so ya fi mahimmanci a gare ni. Ina son ƙara buga wasanni a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham." An bayyana cewa ɗan wasa Joao Cancelo zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a wannan bazarar, bayan da aka yanke shawara hakan ga ɗan wasan da kuma kulob ɗin. An bayyana cewa Manchester City da Joao Cancelo suna neman mafita mafi kyawu a tsakaninsu, saboda yanzu suna shirin nemo sabon kulob nan ba da jimawa ba ga ɗan wasan. Wannan shine ƙarin dalilin da ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ke ƙoƙarin tsawaita kwantiragin ɗan wasan bayan ta Kyle Walker, duk da sha'awarsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta nuna. Haka zalika, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ci gaba da zama kulob mafi sha'awar ɗaukar ɗan wasa Cancelo, duk da suna da matsala dangane da fair play. Har yanzu ƙofarsa a buɗe take domin ci gaba da neman ɗan wasa Joao Cancelo. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi tayin fan miliyan 30 na buɗe neman ɗaukar ɗan wasan baya Jurrien Timber. Amma tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax ta bayyana cewa duk ƙungiyar da take son siyan ɗan wasan sai ta biya ta adadin kuɗin da ya kai fan miliyan 50, kamar yadda jaridar The Athletic ta bayyana.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana, ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin City Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na City Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin City Data, kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na City Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data City Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data City Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data City Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049, ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data City Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. 'Yan mata, idan kika ga ƙawarki tana wani walwalin ɗaukar kyau tare da ƙawatacciyar kwalliyar zamani, kawai ki tabbata daga Ɗausar Beauty Palace take. A Ɗausar Beauty Palace, a nan ne ake mayar da fuska mai waskane ta dawo kamar balarabiya. Idan aka miki kwalliya a Ɗausar Beauty Palace, saboda kyawun da zaki yi, samarin unguwarku sai sun ɗauka wata sabuwar balarabiya ce ta shigo unguwar. Ɗan samari, ga lokutan bukukuwan sallah na zuwa, kar ka yadda budurwarka ta kasance wata dususu. Maza garzaya da ita ko ka tura ta Ɗausar Beauty Palace, domin za su mayar maka da ita tamkar sabuwar ƙyanƙyasa. A Ɗausar Beauty Palace ana yin kowace iriyar kwalliya ce, akan iya kwalliye gaba ɗaya jikin amarya, kuma a barbaɗe ta da hoda wadda za ta hana ta jin zufa ko ɗaukar ƙura. Haka zalika, idan kitso na zamani kike so kuma a yi miki kitson ki ganshi a kanki tamkar zane a jikin takarda, sai kin je Ɗausar Beauty Palace. Adireshin Ɗausar Beauty Palace yana Mariri 'yan itace, kan titin da zai kai ku Dawaki, ko kuma ku kira mu a lambar waya kamar haka: 08167181987. A Ɗausar Beauty Palace Muna yin gyaran jiki tare da wankin kafa. Gani dai ya kori ji, maza ku garzaya Ɗausar Beauty Palace da ke Mariri 'yan itace.